Cikin fara'a da sakin fuska nake muku janjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu ta Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i nake ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garu. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku biyo ni. Ki zauna ki jira ni, ina zuwa. Usman ya ce da Saida lokacin da suka ƙarasa shiga cikin falon. Saida ta samu waje ta zauna ta da cire hijabin da ke jikinta, inda Usman ya wuce zuwa cikin ɗakinsa. Minti 2 zuwa 3 ya fito ɗauke da wani ƙanƙaramin akwatin ƙarfe mai kyau. Ya ajiye shi a gabanta, ya ɗauko mukulli ya sa ya buɗe shi. Duk Saida tana zaune tana bin shi da ido, fuskar ta ƙunshe da wani ni'imtaccen murmushi. Ba tare da ya taɓa komai daga cikin akwatin ba, ya ɗaga kai ya kalle ta da alamun damuwa bayyana a fuskarsa, ya fara mata bayani cikin nutsuwa da kuma sanyin murya. Na tsince ki ne ranar wata Asabar lokacin da na fito motsa jiki da sassafe. Wasu mutane sun sato ki suna cikin gudu a mota, suka yi hatsari, motar ta faɗi. Ni kaɗai ne a wajen lokacin da abin ya faru. Na ƙarasa da gudu, na dudduba su, na ga ba mai motsi a cikin su. A lokacin na ji motsinki a bayan mota, na je na ɗauke ki. Na ga sun ɗaure miki hannaye da bakinki da salatif, na kuma kwance ki a daidai lokacin nan. Na koma cikin motar inda na tarar da mutum ɗaya bai mutu ba, amma ya galabaita sosai. Na tambaye shi wace ce, ya ce min sato ki suka yi daga wani gari mai nisa. Iyakar abin da ya faɗa kenan, shi ma ya mutu. Sai ya yi ajiyar zuciya yayin da ya kai ƙarshen bayanin da yake yi mata. Maimakon ya ga wani canji na damuwa ko kuka, sai gani ya yi ta yi mashi murmushi, ta gyaɗa mashi kai, wanda hakan ya sa hawaye suka fara sauka akan fuskarsa, saboda ya fahimci bata yadda da bayaninsa ba, gashi har murmushi take mishi. Nan ya sa gefen riga sai ya goge hawayen da ke kan fuskarsa, ya ɗauko ta doguwar riga ta yara blouse daga cikin akwatin da ya ɗauko, ya ɗaga ta yana nunawa tare da ci gaba da bayaninsa. Wannan ita ce rigar da ke jikinki lokacin da na tsince ki. Nan da nan sai da ta gyaɗa mai kai tare da sa hannu ta karɓi rigar, tana binta da kallo har lokaci akwai murmushi akan fuskarta. Ta ajiye rigar akan cinyarta, sannan ta mayar da hankalinta kan lokacin da ta fahimci akwai sauran bayanan da yake son kuma yi mata. Nan Usman ya sa hannu cikin akwatin ya ɗauko 'yar ƙaramar sarƙar gold da ɗan kunnen yara duk na gold ya miƙa mata. Sai da ta sa hannu bibbi ta karɓa cikin ladabi. Ɗan kunnen da ke jikinki kenan da abin wuyansu. Abin da ya faɗa mata kenan, ya kuma sa hannu ya ɗauko hotunan da ke cikin wata tsohuwar jarida ya miƙa mata. Sai da ta sa hannu ta karɓa, ta bi hotunan da kallo, wanda ta shaida Usman ne yana saurayi da wata 'yar ƙaramar kyakkyawar farar yarinya riƙe a hannun shi. Sun yi murmushi yayin da dimple ɗin kumatunsu ya lotsa su duka biyan. Sun yi kyau sosai, kusan kamar su ɗaya tun daga kalar fatar jikinsu zuwa karan hancinsu da murmushinsu. Wannan alamar kaɗai ta ishi mutum ya kira su da sunan ƙanwa da yayanta. Ni da ke kenan washe garin ranar da na tsinto ki. Ummi ta kira mai hoto ya ɗauke mu tare domin a ba 'yan jarida cigiyar neman iyayenki. Sai kuma ya buɗe jaridar da ke riƙe a hannunsa yana nuna mata shafin da ke jiki wanda hotunansa shi da ita suka ƙawata shafin. Ya ci gaba da yi mata bayani. Wannan ne shafin da mahaifiyata ta saya domin neman iyayenki bayan gidajen rediyo da na talabijin da suka kai sanarwa da cigiyar, amma Allah bai bayyana su ba tsawon lokaci da aka ɗauka ana neman su, illa waɗanda suke zuwa neman a ba su ke za su rene ki. Hakan ce ta sa dole Ummi ta dakatar da cigiyar domin rigimar da nake da duk wanda ya zo neman karɓar ki, don ƙin amincewa nake, saboda a tun a lokacin ba kya da kowa sai ni, kuma in har zaki buɗe baki ba abin da yake kirana da shi sai dai babana. Sannan hoton matar da nake nuna miki a matsayin mahaifiyarki, na ce miki ta rasu, hoton wata 'yar ajinmu ce mai suna Zainab. Da tana kamun ziyara, amma tun daga ranar da na nuna miki hotonta a matsayin mahaifiyarki na dakatar da ita. Yanzu haka ta yi aure.
Shekara 3 da suka wuce kenan. Murmushin kan fuskar Saida ya ƙara faɗaɗa, wanda har sai da siririyar hushiryarta da ke tsakiyar haƙoranta ta bayyana, sai kuma hawaye ya biyo bayan murmushinta. Ta sauko daga kan kujerar da take zaune, ta tsuguna a gaban Usman, ta ɗora hannayenta biyu akan cinyarsa, ta fara yi mai magana cikin nutsuwa yayin da idanuwan take kan fuskarta tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Duk bayanin da kake yi ba abin da yake sa ni illa jin daɗi da ƙara godewa Ubangiji da ya karɓi riƙona daga hannun mahaifana ya mayar da shi hannunka. Da a ce akwai wata sauran kafa da ta rage wacce ƙaunarka bata zaga a cikin jinina ba, to da yau na ƙarasa shi babana. Yau ranar farin ciki ce a wajena da na gane kai ba komai ne ba a wajena illa mai ƙaunata. Kana min ƙaunar da ko uwa ba ta yi wa ‘yarta. Na gode babana, Allah ya saka maka da alkhairi. Baƙin ciki na ɗaya, hawayen da ya kasa yankewa daga kan fuskarta, takaici na kuma kuncin da yake cikin zuciyarka. Ya kamata ka fawwala wa Allah komai, ka ɗauka tamkar ban san komai game da iyayena ba. Ni kaina na san kai ne babana. Sai fuskar Usman ta nuna alamun mamaki, ya kalli Saida ya kuma ce, kina nufin ki ce babu wata damuwa ta rashin sanin inda iyayenki suke a cikin zuciyarki? Sai ta gyaɗa mishi kai ta kuma ɗora da faɗin, nan da ka gani ban taɓa fushi da duk wani abin da Allah ya ƙadarta min ba. Kai shaida ne domin kafi kowa sani na babana. Ban san hikimar da Allah ya ɗora a kaina ba wanda ya yi sanadiyar rabuwata da mahaifana. Da haka ba zan damu da rashin iyayena ba a cikin zuciyata, duk da dai na san babu daɗi. Alhamdulillahi, Usman ya ce a cikin sassanyen murya. Sai da ta kalle shi da hawaye kwance akan fuskarta ta kuma ce, babana, na roƙe ka wata alfarma? Sai Usman ya sauke kallonsa akan fuskarta ya girgiza mata kai ya kuma ce, ba na fatan ganin ranar da za ki roƙe ni abin da zan kasa miki. Sai da sa hannu ta goge hawayen kan fuskarta, sannan ta mayar da hannayenta biyu kan fuskar Usman ta goge mai hawayen fuskarta ta kuma ƙara da cewa, ina son kai min alƙawarin ba za ka tafi neman iyayena ba kamar yadda ka ƙudurta, domin Allah ne kaɗai ya san inda suke. Sannan ina son kai min alƙawari ba za ka kuma sa damuwa a cikin zuciyarka ba, za mu ci gaba da rayuwarmu kamar da cikin jin daɗi da farantawa juna rai. Na miki alƙawari, Usman ya ce yayin da wani tattausan murmushi ya bayyana akan fuskarsa domin nuna wa ‘yar tasa alamun ba wata damuwa da ta rage a cikin zuciyarsa. Na gode babana, ya kamata mu shiga kicin mu ɗora abincin da za mu ci don na gama Garba ta gabato. Sai da ta ce tare da miƙewa tsaye ta kama hannun Usman wanda ya zame mata kamar raƙumi da akala, har suka shiga cikin kicin domin su dafa abinci kamar yadda suka saba. A ɓangaren Usman bai yarda da cewa babu damuwa a cikin zuciyar Saida ba, sai dai ya dinga lura da duk wani motsinta tsawon kwana 3 bai ga damuwa a tare da ita ba, illa ma wani nishaɗin jin daɗi da ya ga tana yi gafara'a, domin kuwa ba a rasa murmushi akan fuskarta. Aka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Ba shi da aiki sai dai ya ɗauki Saida a tsohuwar motar mahaifinsa da ya mutu ya bar mishi, ya kai ta makaranta, ya samu waje ya fakin har a taso su, sannan ya ɗauko ta su dawo gida. Islamiyya ko da yake ta sauƙi, sai dai ya sayo mata littattafan addini ya ci gaba da koyar da ita tare da tunatar da ita inda ta manta. Tsawon wata 9 suka kai a haka har sai da ta kammala jarabawarta ta samu sakamako mai kyau. Murna a wajen Usman ba a cewa komai, domin ya ga lokaci yayi da za su ci gaba da karatunsu shi da Saida domin cikan burin mahaifiyarsa na sanya zama babban likita mai taimakon al'umma. Wannan kenan. Usman zaune yake a falo akan doguwar kujera, ya yi tagumi da alamun damuwa akan fuskarsa, yana ta tunane-tunane kala-kala. Dawowarsa kenan daga banki inda ya tambayi balance ɗinsa, ya tara saura ₦20,000, gashi kayan abincinsa sun ƙare sauran kaɗan, kuma yana buƙatar ko shi ba zai samu damar ci gaba da karatu ba, ya biya wa Saida ta ci gaba domin cika mata burinta, ita ta zama likitar. Nan ya ajiyar zuciya tare da gyara zama, ya manta ma ya yi tagumin da ya yi. Domin kuwa sai da ce ta janye hannun da ya yi tagumi da shi, ya kalle ta ya ga alamun damuwa akan fuskarta. Me ke damun ka babana? Ka yi tagumi haka da hannu bibbiyu. Ajiyar zuciya Usman yayi yana kallon fuskarta ya ce, wallahi na je banki na tarar duk kuɗin da ke cikin akaunt ɗina sun ƙare sauran ₦20,000, kuma gashi ba da wata sana'ar da zan ɗauki nauyin karatunmu.
Babban tashin hankalin shine abin da za mu ci, kin gani ba wata sana'a gare ni ba. Sai da ta girgiza mai kai cikin jimami ta kuma ce, kar ka damu babana, duk bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Wataƙila wata sabuwar jarabawar Ubangiji za mu shiga, da haka sai mu ɗaura ɗamarar wajen jurewa domin kar mu samu karayar zuci har hakan ya kawo rauni a cikin imaninmu. Ajiyar zuciya Usman ya saki ya kuma fuskance ta sosai ya ce, to yanzu mece ce dabarar ki? Sai da ta ɗanyi shiru tana tunani, can ta ɗago kai ta kalle shi ta kuma ce, wannan sarƙar gwal ɗin tawa za mu siyar, sai ka samu jari ka kama sana'a, kaga sai ka samu abin da za ka rufa mana asiri gaba ɗaya. Daga haka Usman ya girgiza kai tare da kawar da kanshi gefe inda ya ce, gaskiya ba zai yi ba, wannan kayan tarihi ne, yana da kyau a ajiye su. A'a, tarihi yana dawwama ne kaɗai ga wanda ya rufa wa kansa asiri babana. Kar ka manta duk kadorin da mahaifinka ya bar maka, ka sayar da su bayan rasuwar Ummi domin ka rufa mana asiri. In tarihi ne babu wanda ya cancanta ka ajiye irin kayan mahaifinka tunda ya rasu, amma ka rabu da su. Kuma sarƙa da ɗan kunnen nan yanzu ba saka su zan yi ba tunda sun mun kaɗan, gwanda a sayar da su ɗin. Sai Usman ya mayar da kallonsa ga Saida tare da jinjina maganarta a cikin zuciyarsa, domin ko da wasa bai ga abin da zai sa ya sayar da sarƙa da ɗan kunnenta ba. Ya gwammace ya yi duk irin buga-bugar da zai yi da wahalar da zai yi wajen nema musu abincin da za su ci, amma ba zai iya sayar da kayanta ba. Kin ga dan Allah ki bar zancen sayar da sarƙan nan, zan yi amfani da sauran kuɗin da suka rage wajen neman sana'a da za mu rufa wa juna asiri. Sai da ta gyaɗa mai kai domin ba ta son yin jayayya da shi. To babana, Allah ya taimaka ya zamo jagoranmu akan dukkanin al'amuranmu. Amin amin. Usman ya amsa mata, sannan ya tashi ya shiga ɗaki, sai da ta samu waje ta zauna ta kunna talabijin ta fara kallo. Washe gari bayan sun karya da safe, Usman ya sallama da ita ya fita neman sana'ar da zai yi, amma hakan ya gama zirga-zirga sai ya koma da rana bai samu komai ba sai yawo a gari, domin ya lura duk wata sana'a da 'yan kuɗaɗensa za su yi masa wahala ce, kuma abin da za a samu a kullum ba isar su zai su sayi abinci ba, balantana su sai sutura. 20,000 ɗin da suka rage a asusunsa ne ya ɗauka ya zarce kasuwa ya siyo musu kayan abinci ya kai ya ajiye a sto ɗin gidan. Da sai da ta tambaye shi da wani kuɗi zai ja jari, sai ya ce mata zai dinga fita kullum yana samun aikin ƙarfi yana yi ana biyan shi. Haka kuwa aka yi, washe gari ya fara fita neman aikin ƙarfi da zai dinga yi. Amma shi ma sai da ya kwashi sati ɗaya yana fita bai samu ba. A sati na biyu ne ya samu aiki a wani kamfanin tace man gyaɗa inda za su dinga yi wa motoci lodi ana biyan su. Ranar da ya fara aiki a gaji ya dawo, gashi ya yi dukun-dukun da shi saboda man gyaɗan da ya zubar mashi a jiki, wanda ya sa ya haɗu da ƙura ya yi baƙi ƙirin kuwa. Yana shiga falo ya faɗa akan kujera ya shiru yana mayar da numfashi. Da sauri sai da ta fito daga cikin ɗaki da ta ji sallamar shi, ta tsugunna a gaban shi, fuskar ta kamar za ta yi kuka ta ce, subhanallahi babana, lafiya na ganka haka? Ko dai baka da lafiya ne? Lafiya ta ƙalau. Usman ya ba ta amsa tare da miƙewa zaune daga kishin gidar da ya yi, sannan ya ci gaba da cewa, na dai gaji ne, kin san ban saba da irin wannan aikin ba, sai a hankali zan saba. To babana, yanzu wanka za ka yi ka koma ka ci abinci. Ai Allah, kamun abincin, yunwa dai nake ji. Usman ya ce da ita lokacin da ya tuna rabban da ya ci abinci tun na safe da ya ci lokacin da zai fita wajen aikin. Daga haka sai da ta miƙe da sauri ta shiga kicin ta ɗauko abinci a cikin filas da lemo mai sanyi ta kawo ta ajiye gaban shi. Ta tsuguna ta buɗe filas ɗin ta zuba musu, tana naɗa ƙafarta ta zauna tare da ɗauko cokali ɗaya cikin cokula biyun da ta fito da su. Usman ya kalle ta ya yi mata tattausan murmushi da cewa, me yasa baki ci abincin ba sai da kika bari na dawo? Gyaɗa mai kai tai ta kalli agogon bangon da ke manna a bangon falon, yayin da ta ƙara ƙawata fuskarta da tattausan murmushi tana kallonsa, shi ma kuma ita yake kallo. Ƙarfe 6 saura minti 10 na yamma, amma baki ci abincin rana ba. Rabanki da cin abinci tun shayin safe da muka sha. Sai ta yi rau-rau da idanuwanta kamar za ta yi kuka, ta ce, na kasa ci ne babana, wallahi in zaka kwana baka dawo ba ba zan iya cin abinci ba har sai na ga ka ci, ko ruwa dan ya zama mani dole ne na saka a bakina, amma da ba zan saba shi ma ɗin. Ganin tana ƙoƙarin yin kuka ne yasa Usman yayi saurin murmusawa da cewa, in kika yi kuka za ki karya min zuciyata ƴata. Ni ma bana iya cin abinci sai tare da ke. Ina gani abokin aikina suna cin abinci amma na kasa ci domin na san baki ci ba. Amma ba komai.
Zan dinga ƙoƙari ina dawowa da wuri. Za ta yi magana ya tsayar da ita ta hanyar yi mata alama da hannu, sannan ya ce mata, ‘Yata, kamata ya mu ci abinci kar lokaci ya ƙure mana. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ta ce ta da ƙirƙirar wani tattausan murmushi akan fuskarta, sannan suka fara cin abincinsu. Wannan kenan. Wata 5 da fara yin aikin Usman a kamfanin man gyaɗa, amma duk ya canza sosai, domin wanda ya san shi wata 4 da suka gabata in har zai gan shi ba lalle ne ya iya gane shi ba. Ya yi baƙi, ga wata ƙasin ba da ya tara, ba shi da nutsuwa, kana ganin shi kasan yana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Duk halin da yake ciki kawu Mahmud yana sane da shi, amma ya san ko da yayi wani yunkurin taimaka mishi ba zai yarda da shi ba. A haka da ya ƙyale shi ya zuba mai ido, yana son ya ga iya gudun ruwan shi. A ɓangaren sai da kuwa ma haka abin yake, domin tana bala'in tausayin halin da Usman ya shiga, kuma ta san duk domin ta yake wannan wahalar. Kullum ba ta da aiki sai kuka idan ya fita, amma yana dawowa sai ta tare shi da fara'arta, sai ta ɗauko musu abinci su ci, sannan ta kunna mai hita yayi wanka. Bayan ya fito kuma ta hau faman aike-aike. Wannan dalili ne ya sa ta yanke shawarar guduwa ta bar shi, domin ta san idan ba ta nan zai haƙura ya koma cikin danginsa ya ci gaba da rayuwarsa cikin gata da kulawarsa. Wata ranar Asabar, Usman ya fita wajen aiki da misalin ƙarfe 12 na rana, sai da ta haɗa kayanta a cikin wata ƙaramar akwatin matafiya. Ta rubuta wasiƙar ban kwana tana kuka ta ɗora mashi akan doguwar kujera, domin ta san yana dawowa akan ta yake fara kwanciya. Ta miƙe tsaye tana janye da hannun akwatinta. Hawa ya ci gaba da kwaranya daga cikin idanuwanta zuwa kan kuncinta. Ta doshi hanyar fita daga cikin gidan tana tafiya kanta a sunkuye, domin kukan da ya fara cin ƙarfinta. Bata an karfa ta ci ta yi karo da tsohuwar motar Usman da ke ajiye a cikin farfajiyar gidan. Nan da nan jakar hannunta ta faɗi ƙasa, ta sunkuya za ta ɗauka, sai ta ji ta riƙe hannun mutum wanda hannun ba baƙo ba ne a wajenta, duk da bata kalli mai hannun ba ta san Usman ne. A firgice da alamomin tsoro ƙarar akan fuskarta ta ɗago kai ta kalle shi, suna haɗa ido. Ta yi saurin sunkuyar da kai tare da zubewa a gaban shi, ta tsuguna ta fara yin wani kuka mai tsima zuciyar mai sauraro. Duk jikin Usman ya fara karkarwa kamar mai jin sanyi, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajur kamar an watsa masa barkono. Ya tsuguna ya sa hannu ya ɗago ta ya tsayar da ita a gaban shi suna fuskantar juna. Ya girgiza kai yayin da wasu zafafan hawaye suka fara kwaranya daga cikin idanuwansa. Ya fara magana cikin sanyin murya. Ina wajen aiki na ji duk hankali na ya tashi, zuciyata ta dinga bugawa kamar za ta tsage, duk na dabarbarce na kasa komai, shine na taho gida, ashe rayuwa ta ce za ta gudu ta bar ni. Sai da ta kwantar da kanta a kirjinsa tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ka yi haƙuri babana, zan tafi ne domin na samar maka kaina sauƙi, na samar maka kai ma sauƙi a cikin rayuwarka, domin ka jefa rayuwarka cikin tsanani. Kai ɗan gata ne wanda ‘yan uwanka suke son ka, baka taɓa wani aikin wahala ba. Amma yau gashi saboda ni duk ka jefa kanka cikin wahala. Duk siffofinka sun canza kamar ba haka yi ba. Sai ta gama magana tare da ƙara sautin kukanta. Usman ya riƙe ta sosai, hawaye na zuba a kan fuskarsa, ya ce, Ba sauƙi ga wanda ya rasa ɗaukacin farin cikin rayuwarsa ‘yata. In kika guje ni, ba zan kuma jin daɗi a rayuwata ba. Zan ba zama neman ki cikin duniyar har Allah ya karɓi raina. Yana cikin magana ne ya ji sai da ke kusa da shi jikinta ya so maɓari, wani zafi sosai ya ji a jikinta. Cikin sauri ya ɗago ta ya fara tattaɓa jikinta, inda ya tabbatar wa kansa da cewa ba ta da lafiya. Hankalinsa ya tashi ya kalle ta gami da cewa, Me ke damun ki ‘yata? Yau kwana 10 ba ni da lafiya babana. Na ki faɗa ma ne domin na san baka da kuɗin da za ka yi min magani, kar na saka ka a cikin damuwa da tashin hankali, shi yasa na ki faɗa maka. Tarƙashi, wai me ke shirin faruwa? Shin haƙar sai da na san guduwa yana tabbata ne ko kuma ƙaƙa? Shin burinsu na kasancewa tare zai tabbata ne ko kuma yaya? Shin burinsu na zama likita zai kasance ne ko kuma ya abin yake? Shin za a gano iyayen Saida ne ko kuma ta bar su bari na har abada? Shin rayuwarsu za ta kasance a wahale ko kuma za su dawo cikin daula?
Waɗannan tambayoyi ne da za ku samu amsoshinsu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Gargaɗi: ba a yarda wani ko wata ta yi amfani da wannan shirin ta kowace irin siga ba, ba tare da izinin hukumar gudanarwa ba. Bijirewa hakan na iya jawo tuhuma, da fatan dai za a kiyaye. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku shahararren littafin nan mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garo. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Za kuma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Na bar ku lafiya.